Na jiha, masu girma 'yan majalisar tarayya da 'yan majalisar jiha, musamman 'yan majalisa na Kura Garin Malam, wanda a domin sa muka tara a wannan guri, Honorable Zakariya. Mai girma sakataren gwamnatin jiha, kwamishinoni, masu ba da shawara, shugabannin hukumomin gwamnati, ‘yan uwa, mutanen ƙaramar hukumar Garin Malam, mazanku da mata, kuma musamman matasa da 'yan jaridu, jami'an tsaro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. NNPP, NNPP, sabuwar Najeriya, sabuwar Najeriya, Kwankwasiya, Kwankwasiya. Allah ya ƙara mana abinci a abin da muke ciki a madadin. Jama'a, musamman mutanen wannan ƙaramar hukuma ta Garin Malam mai albarka, muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya tara mu a wannan gari mai albarka. Wannan ƙaramar hukuma ta Garin Malam, wacce kowa ya sani mutane ne masu mutunci, masu daraja, mutane ne masu aƙida, waɗanda in suka ce suna yi suna yi, in suka ce ba sa yi ba sa yi. Muna so mu gode muku ƙwarai da gaske saboda irin gudunmawoyi da kuka bamu a baya, kuke kuma bamu a yanzu, kuma za ku ci gaba da bamu a wannan lokaci nan gaba insha Allah. Ba zan manta ba, 2023 mun zo wannan gari domin neman yardaku na ku zaɓe mu mu hau kujerar gwamnan jihar Kano da mataimakin gwamnan jihar Kano da ma kujerun sanatoci da na 'yan majalisar tarayya da na jiha. Kuma alhamdulillahi kun zaɓe mu a wannan lokaci, kun nuna mana halarci. Wannan halarci da kuke mana shi ne abin da ya saka muka shiga muka zauna muka fara yin ayyuka na alheri ta fanni daban-daban. A wannan lokaci ba zan manta ba, mun yi wa al'ummar wannan ƙaramar hukuma alƙawarurruka da dama, kuma muna masu alfahari mu ce mun yi ƙoƙari matuƙa na cika wasu daga cikin alƙawarurruka da kuma fara wasu da kuma ƙudurar niyya za mu yi wasu in Allah ya yarda nan gaba. Ɗaya daga cikin alƙawari da muka yi shi ne a kan gine-gine na tituna da yi muku asibiti babba a ƙaƙƙara titin kilomita 5 5 da sa fitilu. Mun yi muku alƙawari za mu ɗauki nauyin mata musamman wajen haihuwa, za mu ba da haihuwa kyauta a jihar Kano. Ba mu manta da wannan ba. Mun yi alkawarin cewa in Allah ya yarda ƙananan yara za mu lura da su, za mu dinga ba su magunguna kyauta a jihar Kano. Mun faro Da cikin birni da kewaye. Idan Allah ya yarda kuka samu babban asibiti, kamar yadda muka tsaya muka ga wannan ƙaramin asibiti, in Allah ya yarda za mu tabbatar da cewa yaranmu ƙanana mun ɗau nauyin lafiyarsu da ba su magunguna kyauta. Mun yi muku alƙawari za mu kai 'ya'yanku makarantu, musamman jami'o'i a ƙasashen duniya. Mun cika wannan alkawari ko ba mu cika muku ba? Mun ɗebi 'ya'yanku mun kai su ƙasashen waje ko ba mu kai su ba? A halin yanzu suna can suna karatu ko ba sa nan? Mun yi muku alkawari in Allah ya ba mu iko, 'yan fansho da suke cikin za mu tabbatar da cewa mun biya su haƙƙunansu. Mun yi wannan ko ba mu yi muku ba? Akwai abubuwa da dama waɗanda yanzu ne da Allah ya tabbatar da mu kuma muka zo zama daram-daram a wannan. To muna yi muku alkawari da albishir cewa yanzu ne za ku ga bujurowar ayyuka a ƙaramar hukumar Garun Malam. Lokacin da aka zaɓi gwamna, akwatuna ɗaya ne da ɗan majalisar jiha. An zaɓi gwamna, an zuba mishi ƙuri'u, an zaɓi ɗan majalisa, an zuba mishi ƙuri'u. Amma saboda zalunci irin waɗancan mutanen wanda su dama sun saba sata ƙuri'u, mu ba ɓarayin ƙuri'u ba ne. Ko magana da suke yi suka kai mu kotu ta ɗaya, muka je kotu ta biyu, aka ce wai an ɗebi ƙuri'u na boge an zuba. Wannan ƙaryar banza ce. 'Yan jam'iyyar NNPP, 'yan aƙidar Kwankwasiyya ba su san satar ƙuri'u ba. Mu da muke da mutane alhamdulillah irin masu daraja, masu mutunci, masu aƙida, mu ba mu san satar ƙuri'u ba. Wannan shine dalili da ya sa muka je kotun koli, kuma Allah cikin ikonsa ya tabbatar mana da nasara, aka gaya wa duniya cewa ƙuri'un nan da kuka zuba mana ƙuri'u ne ingantattu ba na bogi ba. Sai suka fito da fitina ta cewa ɗanku, yayanku, ƙaninku, wanda kuka zaɓa yake wakiltar ku a majalisar jiha, wai shi ma ƙuri'unsa ba daidai ba ne, sai an sake. Wannan abin da ya sa muka samu natsuwa, muka samu kwanciyar hankali, shine mun sani in za a sake zaɓe sau miliyan miliyan a Garun Malam, wannan bawan Allah shi ne zai ci zaɓe in Allah ya. Kamar yadda muka taru a wannan guri, mu mun san cewa waɗancan mutanen ba su isa su zo wannan gari su za su yi wannan taron da muke yi a yau ba. Saboda haka babban makasudin zuwa na ɗaya mai muku godiya saboda irin ƙauna da aka nuna mana da jajircewa da irin addu'o'i da kuka yi mana babu dare ba rana. Waɗannan addu'o'i da nuna jajircewa su ne suka kai mu inda muke a wannan rana.
Saboda haka ya zama wajibi a kanmu mu yi tattaki mu zo mu yi muku godiya gaba ɗayan ku. Abu na biyu, kamar yadda na faɗa, waɗancan azzalumai sun ce sai an sake zaɓe. Domin ji mun ɗauka za a sake zaɓe a wasu mazaɓu, a wasu akwatuna. A Garin Malam muna da akwatuna guda bakwai waɗanda za a sake zaɓe in Allah ya yarda ranar 3 ga wata, ran Asabar, za a sake kada ƙuri'u a cikin wannan akwati. Wannan dalili yasa na biyu muka ga ya kamata mu zo mu ƙara tunasar da ku abin da kuka sani cewa Garin Malam fata Kwankwasiya ce ta jam'iyyar. Kuma kamar yadda mataimakin gwamna ya faɗa, ba a garin Yadakwari kawai jajirtattun suke ba. Duk ƙaramar hukumar Garin Malam, duk mutanen ta jajirtattu ne, manya ne. Yayin da muka shiga Yadakwari, tunani nake yi, wannan gari ranar zaɓe in wasu marasa mutunci suka ce za su shigo ƙaramar hukumar Garin Malam, to su tabbatar da cewa wannan rana sai yadda Allah ya yi. Garin Malam ba ƙaramar hukuma ce ta reni ba, ba ƙaramar hukuma ce ta wasan yara ba. Saboda haka ku tsaya, musamman waɗanda za su fito daga wannan mazaɓu da za a sake kada ƙuri'u a waɗannan akwatuna, ku tsaya ku yi abin da ya kamata, ku zuba mana ƙuri'u, kuma matasa ku tsaya ku kare akwatunan nan guda bakwai ta yadda yake kafin ƙarfe 12 Allah ya yarda an faɗa Honorable Zakariya ya ci zaɓe insha Allah. Ina so mu gaya muku, idan Allah ya yarda, kamar yadda na ce yanzu mun dawo zama daram-daram, za mu farfado da ayyuka na alheri waɗanda insha Allahu za mu yi abubuwan da ya kamata. Aikin kilomita 5-5 za mu dawo mu kammala muku, mu sa muku fitila ya zamanto haske da daddare kamar a cikin birnin Kano. Haka ayyukan tituna muna nan da jadawali domin mun ga tituna yanzu na gane wa idona, kuma na sa kwamishinan ayyuka da gidaje ya ɗauka a takarda. Wannan titi da muka bi, in Allah ya yarda za mu tabbatar da cewa mun ɗauko 'yan kwangila sun zo sun yi muku wannan aiki. Titin Garin Babba, Allah ya yarda ku sha kurumin ku, za mu yi muku wannan titi. Muna sane da matsalar ruwan sha. Yayin da muke wucewa, na ma ga matasa, musamman waɗanda suka yi aiki, malamai na BESDA, suna ta ɗaga mana kati cewa BESDA, BESDA, BESDA. Muna gaya wa muku cewa mun kammala komai, in Allah ya yarda ƙauyukan ku ayyuka yana nan. Aka tallafi ga matasa, mazanku da mata, Mun kammala, in Allah ya yarda kwanan nan za a ci gaba da tallafi. Haka mata ba ku jari, saboda mu abin da muka yarda da shi, mu inganta rayuwarku ta kowane fanni, mu tabbatar da cewa matasa sun samu ayyukan yi, waɗanda suke son karatu sun je sun yi karatu, waɗanda suke son sana'o'i sun je sun yi sana'o'i, kuma tabbatar da cewa dattijai waɗanda suke da sauran ƙarfi a jikinsu su ma mun tallafa musu ta yadda za su riƙe iyalinsu in Allah ya yarda. Saboda haka, saboda lokaci za mu wuce kura, zan taƙaita bayani na, amma da kira gare ku cewa ku fito ƙwanku da kwarkwata, ku kaɗa wa wannan ɗan taliki, ku kaɗa wa jam'iyyarmu mai albarka ƙuri'u, domin kafin 12 ya zamanto mun gama wannan zaɓe. A wannan lokaci zan miƙa wa shi mai girma mataimakin gwamna domin ya karanta mana waɗannan mazaɓu waɗanda in Allah ya yarda ran Asabar za a je a kaɗa ƙuri'u kamar yadda ya. Muna gode muku ƙwarai da gaske yadda kuka zo wannan wuri lafiya. Muna addu'a ga Allah subhanahu wa ta'ala ya sa kowa ya koma gidansa lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala. NNPP, sabuwar Najeriya. Jama'a, assalamu alaikum.
Jama'a, assalamu alaikum. Yadda mai girma gwamna ya ba da umarni, yadda mai girma gwamna yake jawabi, kuma wasu ba su ji duk abin da ya faɗa ba. Amma na ji kamar yana cewa masu maganar titin Kadawa kada ku damu. Ana nan an yi magana wannan, ana nan kai. Akwai wurare guda bakwai, akwatuna bakwai da za a yi zaɓe a cikinsu. Akwai mazaɓar Ciromawa, akwai Ciromawa Kasko, akwai O15, akwai Garin Malam Bakaru Bankur, akwai O10, akwai Garin Babba, akwai 005, akwai Jobawa Zango 009, akwai Makwaro 06, akwai Makwaro again 015, akwai Yalwanya da Kwari 004. Waɗannan su ne akwatunan da za a yi zaɓe a cikin. Akwatunan nan guda bakwai, dama kun yi zaɓe kuma kun san abin da kuka zaɓa, amma ɓarayin akwati suka zo suka ce ba za su bari a ƙirga ba, ko kuma an ƙirga ba za su bari a kai ba. A wannan gaba muke cewa Allah tsina ɓarawon akwatu, haka ma mai rintan kujera. Allah tsina ɓarawon akwatu, haka ma mai rintan kujera. Kuma Bahaushe ya ce, komai kaga ya baka tsoro, wata ran sai ya baka tausayi. Wai yau waɗannan mutanen su suke nan da kai, wai ma ba kuɗi aka yi musu. Kuma da kuka ce ko da tsiya, ko da tsiya ne, kuka ce ko mutum uku ne ya zaɓe ku, an gama. Kuma yau kuna cewa wanda ba shi da gwamnati, wai ya yi muku maguɗi. Suke kwana da shi suke tashi a cikin
Zakariya. Sun yi maka alƙawari in Allah ya rana Asabar za su tabbatar da shi. A wannan gaba zan ba shi yin jawabin godiya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Mai girma zaɓaɓɓen gwamna, halattaccen gwamna wanda bai dogara da kotu ta kwata ta bashi ba, Injiniya Alhaji Abba Kabiru Yusuf. Mai girma zaɓaɓɓen mataimakin gwamna, Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo, mai deputy gwamna, mai girma NNPP. Alhamdulillahi, muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, muna gode wa zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano da ya yi tattaki har wannan ƙaramar hukuma ta mu ta Kura Garun Malam domin jaddada aƙidar Kwankwasiyya da NNPP gaba ɗaya. Muna godiya, Allah subhanahu wa ta'ala ya koma da shi gida lafiya, kuma mun yi alƙawarin za mu yi aiki ƙafa ƙafa da shi. Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara mana ƙarfin gwiwa. Allah ya koma da shi gida lafiya. Allah ya koma da kowa gida lafiya. NNPP.
سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت.